Duk abin da ya samu shamuwa, watan bakwai ya ja mata, kuma da ɗan gari akan ci gari. Wato kullum abin da yake bayyana mana a ƙasar nan, musamman a wannan yankin namu na arewaci, wallahi kan mu yaudar kanmu, ba mu da wakilci tun daga matakin sanatoci, 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun jihohi, gwamnoni, ministoci da dukkan waɗanda suka samu damar riƙe manya-manyan mukamai a gwamnatin tarayya. Waɗannan yara ne, yara guda 74 'yan asalin jihar Kano. A cikinsu babu wanda ya kai shekara 18, amma an kama su an garkame su a gidan yari, ana azabtar da su da yunwa da dukkan nau'ikan abubuwa tun lokacin da aka yi zanga-zanga. Kowa ya san, in dai kai ba munafiki ba ne, kowa ya san cewa ba jin daɗi ba ne ya haifar da zanga-zanga. Ƙuncin rayuwa da taɓarɓarewan tsaro da aka jefa al'umma da gangan, aka ci amanar al'umma, aka zalunci al'umma, wannan ya tunzura al'umma suka fito su nuna fushinsu. Wannan yasa aka tattara wa'annan yara aka je aka garkame su tun wannan lokacin. Sai yau aka kawo su kotu, wai ana tuhumar su da cin amanar ƙasa, laifin cin amanar ƙasa. Bayan ku ga ainihin maciya amanar ƙasa nan suna zaune a red chamber da green chambers, ga su nan suna yawo a jiragen sama, suna yawo da convoy, suna yawo da sarin. Wannan su ne ainihin maciya amanan ƙasa wanda suka cuci ƙasa, suka zalunci ƙasa, suka kashe ƙasa, suka kashe tattalin arzikin ƙasa. Wai sai wa'annan yaran ake tuhuma da laifin cin amanar ƙasa, kuma wai an ba da belin su, an ba da belin su a miliyan 10 10. Gidan uban wa za a samu wa'in kowa ya to uban me yasa aka fito aka yi wannan zanga-zanga in ba kuncin rayuwa da kuka jefa al'umma ba? Yanzu an ƙara kwasan yaran nan, an ƙara mai da su gidan yari. Saboda haka mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, domin wannan tukuici ne. Yan uwanka a yare sun ƙika, yan uwanka a komai sun ƙika, amma arewacin ƙasar nan taimaka riga taimaka wando, mutane ba sa so, amma aka dabaibaye mutane, aka cusa wa al'umma da irin tukwicin da gwamnatin nan za ta saka yawa arewacin ƙasar nan da 'ya'yanmu kenan. Saboda haka wato ni anan abin da nake so na tunasar da mu shine, wato in dai wa'annan mutanen ne, da earlier the better muka realizing wannan abu. Wallahi mutanen nan babu alkhairi a tattare da su. A sanatocin nan ne wani zai daka tsalle 2027 zai ce zai zama gwamnan garinsu. A 'yan majalisun nan ne wani zai ce zai nemi mukami kaza. Saboda haka in dai da irin wa'annan mutanen ne, wahala da kuncin rayuwa it just a rehearsal, ba a fara komai ba. Saboda ya tabbata mutanen nan gurguzun azzalumai ne, gurguzun marasa imani ne, gurguzuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe, ta rufe, babu Allah a cikin zukatansu. Kuma babu wanda zai gyara mana in ba mu za mu gyara wa kanmu ba. Kuma batun kyamatan siyasa, wallahi dole mu ije wannan abin a gefe, domin in ka ce ai siyasa ta marasa mutunci ne, zaka bar marasa mutuncin su je kuma yanda suka dama haka zaka sha. Gashi nan suna dama mana yan iska, mun yadda yan iska ne, amma in iskan yanda suka yi damu haka muke sha. Saboda haka in za mu farka, mu farka. In ma za mu cire duk wani abin da yake na san rai ko na wani abu, mu fuskanci gaskiya, mu fuskance ta. Allah ta'ala ya gyara mana, Allah kuma ya bawa wa'annan yara mafita. Allah, duk waɗanda yake suke da hannu a cikin matsalan da muke ciki a ƙasar nan, tun daga na sama har na ƙasa, Allah ka tona musu asiri, Allah ka hana su kwanciyar hankali, Allah ka hana su zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa namu gabaki.
Na gana ta mamakin abin da ya samu waɗannan 'yan ƙananan yara. Ko kun tuna sanda ya cire tallafin man fetur? Ba mamaki kuka yi ba? Ko kun manta lokacin da ya cire tallafin ilimi na karatu na university? Shi ma ba ku yi mamaki ba. Sannan aka ƙyale farashin dala ya zama abin da ya zama. A har yanzu mamaki ake. Abinci ya tashin goron zabo. Ba mamaki ake ba yanzu? Sannan kuɗin wuta, wutan ma ta zo ta gagara. Duk ana ta mamaki. To in yanzu aka fara ɗauko yaran nan ana hahharbe su, ana watsa gawakinsu a kan titi, shi ma ɗin ba abin da za ku yi illa mamaki. Ku ci gaba da zama haka nan, babu wani wanda zai zo cece ku, ku ya kamata ku ceci kanku da kanku daga wannan zalunci da cin mutunci da tashin hankali.
Wa'annan yaran da kuke gani a sama su ne yaran da aka kama a lokacin da aka yi zanga-zanga.
Duk wanda zai fito ya yi magana a kansu, sai dai ya yi magana abin da ya fahimta, abin da ya gani a social media. Amma ku tsaya yanzu ku ji ainihin hakikanin abin da yake faruwa da yaran nan daga bakin lauya Barista Hamza. Shine baristan da ya sadaukar da lokacin shi don ya ga ya taimaki wayannan yaran. Ba kuɗi aka bashi ba, ba wanda ya sa shi yayi hakan ne saboda kishi da jin tausayi da kuma soyayyar al'ummar Arewa. Ku tsaya ku ji maganganun da ya turo min direct. Shine ainihin lauyan da ya ɗaukaka ƙara akan wayannan yaran. Duk abin da za ku ji a wannan odiyon daga bakin baristansu ne.
Wato Malam Aminu, kamar yadda na yi maka bayani ɗazu, ni ne lauyan da na ce maka yake nake kare wa'annan mutanen, wanda akwai wasu ma wadda muke tare da su, amma ni ne kamar na tsaya musu tun daga farkon wannan fafutukan aje a gurfanar da su a kotu har wajen filing na bail application ɗinsu. Yadda na gaya maka, ka san ni a matsayin na lawyer wanda zan iya ce maka na haɗu da su tun lokacin da aka kulle su. Yaran nan yara ne ƙanana, kuma yara ne waɗanda zan iya cewa kamar 74 mutanen Kano, 44 mutanen Kaduna. Wato beli da aka ɗauka aka bayar, har yanzu akwai ƙalubale, kamar a baka abinci a hannun dama kuma a ƙwace a hannun hagu, kamar haka belin yake, saboda an ce musu su kawo ma'aikaci da ke aiki a Federal Civil Service, kuma level 15. Level 15 kaga kwatankwacin kamar director kenan. To Aminu, mutumin da ke Kano ko yaron da ke Kano, ka ɗauko shi a matsayin laifi ya aikata daga Kano, ka kawo shi Abuja, ka gurfanar da shi. Alkali kuma ya ce in za a bada beli in shi, dole wanda zai tsaya masa sai ma'aikacin Abuja. Kai ya baka sa akwai tsarkakiya a cikin abin nan. Sai dai kuma muna neman ka yi wa al'umma magana waɗanda su suna da ƙarfi ko kuma su suna da hanya da za su iya tsayawa, ko kuma irin director, ko kuma wani zai iya ba da contribution ɗin shi, ɗan uwan shi wanda suke aiki a Federal Civil Service a nan Abuja, a ya zo ya su zo su tsaya wa yaran nan. Taimako ne, duk wani hanyar da mutum zai iya taimako na cire yaran nan a wannan kangin, muna za mu iya welcoming din shi. Ka san yanzu next alternative da muke da shi shine mu yi filing motion for variation, kamar takarda na koki na a sassauta wannan bail din, ka gane, ko kuma condition na bail din, ka gane. To wannan kuma zai ɗauki lokaci. Yaran nan still za su sha wahala, za su yi zama ne na kusan sati 2, saboda ko ranar Monday kamun mu yi filing, ba za mu iya ma filing ranar Monday ba, sai dai mu yi filing din shi ranar Tuesday, because ranar Monday za mu je mu karɓi CTC na ruling din, saboda kasan sai an yi typing din shi, an yi typing, a printing, sannan my lord ya zo ya sa hannu, sannan a bamu mu yi attaching din wannan ruling na bail application, na bail condition din, sannan mu yi applying for motion for variation. So a ranar Monday ma ba zai yi ba, sai ranar Tuesday. To ranar Tuesday kaga mun yi filing din motion for variation, zamu je kuma mu ƙara jiran a bamu date, sannan mu yi moving motion. Wannan zai ci lokaci. To muna kira ga al'umman Arewa, malamanmu na Arewa, dan Allah duk wanda zai iya taimako, Aminu J Town, dan Allah ka gaya musu, duk wanda zai iya taimako wajen tsayawa yaran nan, dan Allah dan Annabi su zo. Wannan yaran mu ne, ƴan uwanmu ne, ƴan Arewa ne, Hausawa ne musu. At least a samu dai a taimaka musu. Wasu ma ake zan iya cewa a tsaya musu a kan wasu manya-manyan laifuka, ballantana wa'annan yara ne wanda muke bukatan su yanzu a Arewa, a sa su a makaranta. Yara ne ya kamata a ce sun yi karatu, yara ne a ce sun zama mana shugabanni, yara ne a ce sun zama abin da za mu yi alfahari da su. Amma a je a ba condition ɗin da suke ciki fa ya wuce yadda kai ka kalla a media. Wallahi a zahirin su wasu ba za ka iya kallon su ba. Abun ya wuce tunanin ɗan adam. Yara ne ƙanana, tunanin su ya riga da ya tafi. Saboda haka Aminu, don Allah da Annabi, duk wanda ka sani, ba wai muna neman abu financially ba ne ko wani kuɗi ko wani abu, a'a, duk wanda zai iya taimako yadda zai zo ya tsaya musu, amma kuma duk wanda zai iya taimako bangaren magani ko kayan abinci wanda zai zo ya taimaka musu, alhamdulillah suna nan. Akwai wasu da aka rufe su a Kuje, akwai kuma wasu aka riƙe su a juvenile homes. So na maka magana, ni a matsayin lawyer zaka iya tuntuɓa ta, kuma ni ne lawyer su, any time zan iya responding maka. Dan Allah, eh, thank you Aminu.
To jama'a, wannan magana da kuka ji kun ji ta ne daga bakin Barista Hamza, shine lauyan da yake ƙoƙarin kare wa'annan yara.
Jama'a, ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai taimaka ma yaran nan. In dai ka san kai ma'aikacin gwamnati ne, ka kai double 15, za ka taimaka ma wa'annan yara don a karɓi belinsu, to kana iya tuntuɓa na, ni kuma ina iya haɗa ka da barista a duk inda kake. Amma wannan zaluncin ya kai zalunci. Wannan shine dalilin da yasa mu a baya muka ce ba ma goyon bayan a yi zanga-zanga. Wannan ita ce dalili. Muna kira ga malaman addini, malaman fastoci, duk waɗanda kuka san ku ne ma'assasi, ko kuma in ce ku ne kuka dinga ingiza waɗannan yaran su fito zanga-zanga, to lokaci yayi da za ku fito ku musu rana, lokaci yayi da za ku fito ku taimake su, lokaci yayi da za ku fito ku yi kuka da kukansu. Ku kuka ingiza yaran nan suka fita zanga-zanga. Muna ba ma so, ba ma so, ba ma goyon baya, saboda sanin zaluncin da yake ƙasa kuka fito kuka dinga tsine mana, kuna sa yaran na zagin mu. To yanzu ga abin da ake gudu ya je ya dawo. Kofa a buɗe take ga duk waɗanda kuka san ku kuka dinga kamfen aka zaɓi wannan gwamnati, ku kuka ce yaran nan su fito zanga-zanga, to ku fito ku taimake su, lokacin taimakon su yayi.